Bismillahirrahmanirrahim. Raunin duniya, babi na biyu. Numfashi ya zuƙa ya fesar yana rufe idanunsa, ƙoƙari yake saita kansa yana tunanin hanyar da zai daidaita komai. Tire ɗin da Faruk ya ajiye ya bi da kallo. A dawowarsa daga Lagos wannan karon ya fahimci kamar ma suke yi wa kansu girki har ma su haɗa da ita idan ta kama. Babu sakewa babu walwala sam tattare da su. Ya lura da raguwar kuzarinsu, kyara da kuma hantara daga gare ta. Sai dai duka ya kau da kai don bai kamaci a karon farko ya fidda soyayyar yaransa kai tsaye daga zuciyarsa har haka ba. Baya so ya bar wani tabo ko targaɗen da zai kasa gyaruwa tun da wurwuri haka. Da idanu kawai yake bin ɗakin da kallo sanda Faruk yake ta masa bayani, zuciya da fuskarsa cike da zumuɗi da farin ciki. Ka yi shiru ka tsaya a bakin ƙofa, ko ɗakin bai yi ba ne na gaya wa Abba a ƙaro wasu abun. Faruk ya faɗa jikinsa yana sanyaya da yadda ya ga fuskar shi, don a yadda ya zata za ya ga farin ciki sosai a fuskarsa kamar kwatankwacin nasa farin cikin na dawowarsa cikin gidansu. Farin cikin samun aboki mai hankali irinsa, farin cikin samun aboki da ya yi daidai da shekaru da hankalinsa. Ba abuli irin ƙaninsa ba da sam baya gane wasu abubuwan saboda saɓanin mizanin hankali da fahimta da ke tsakaninsu. Karon farko ya yi ƙoƙarin sake fuskarsa da kyau yana kallon Faruk. Ɗakin gata kuma ɗakin yaran gata irin wannan da shi ɗin bai taɓa samun kwatankwacinsa ba, ta yaya zai ce bai yi masa ba? Duka alatu da ya yi saura a ɗakin ba shi yake ɗaukarsa ba, duk da ƙarancin shekarun da ka iya dakusar da tunanin yaro a sannan, amma shi sun ba wa ƙwaƙwalwarsa damar buɗewa da yin tunani mai nisan zango a kan wace irin rayuwa za su fuskanta a matsayinsu na agola bayan su kansu tsatson gidan ba su tsira ba. Menene makomarsu? Meye farko da kuma ƙarshensu? Tarin tambayoyin da bai san ta ina za a fara sauke masa su ba. Na yi murna Faruk, ya furta a sanyaye sannan da shi ɗaya yake furta shi daidai yadda yake. Don har yau bai taɓa kiran shi da Faruƙi ba. Yadda ƙanin nashi ya zuba masa idanu ya sanya shi ƙoƙarin sakewa, ya ƙaraso ainihin cikin ɗakin kamar yadda sauran suka kai ga shigowar. Ƙoƙarin kawar da komai ya dinga yi daga zuciyarsa, yana zaune daga falon yana iya jiyo muryoyinsu sama-sama, sai dai har yanzu bai ji tashin muryar ba. Bai yi mamaki ba don ya sani yadda komai nasa ya fita daban daga cikinsu, haka ɗabi'arsa da halayyarsa ma ta zama daban. Abincin ya ja ya soma ci ba wai don cin abincin yana masa daɗi ko yana burge shi ba. Tunaninsa ya yi zurfin da bai har komai da ke wakana cikin falon baya ganewa. Bai taɓa zata ba, bai kuma taɓa kawo wa rabuwa da Rabi'atu zai iya zame masa ƙalubale ba, sai yanzu da dukkan alamu suka fara bayyana kansu. A karon farko har ya ji ya fara tuhumar kansa da kansa tare da nacin son gano meye ainihin laifin Rabi'atu ne har ta cancanci a sake ta. Bai ci da yawa ba ya ture ya miƙe yana ƙirgen lokaci sai juya ya fara taka zuwa ɗakin yaran. Dukansu sun yi shirin bacci amma ban da shi. Yana zaune gefe ɗaya na gadon Faruk ya goya hannayensa a ƙirjinsa tamkar wani babba da ya yi nisa cikin nazarin wani abu. Motsin Abba ya sanya shi waiwayowa, da sauri ya sauke hannayensa ya yi ƙasa da kansa yana niyyar zamowa daga saman gadon. Yi zamanka mai babban suna, tunanin me ka zauna kana yi? Duk 'yan uwanku sun yi shirin kwanciya ban da kai. Faruk da ke zaune tsakiyar gadon ya yi hanzarin karɓar maganar dama tana damunsa tun ɗazu. Abba ya ƙi ya canza kaya, na bashi kayan bacci ya ƙi ya saka tun ɗazu. Hannu kawai Abba ya miƙa wa Faruk ɗin sai ya saka masa kayan baccin da ke gefensa. Kayan Abba ya bi da kallo yana jujjuyawa a hannunsa. Sannan ya maida dubansa zuwa jikinsu duka su ukun da ke sanye da wasu kalolin kayan. Amma Faruki, ban gaya muku a ba da kayan nan ba dukansu, ina kayan da na kawo muku wancan tafiyar da na yi? Ya ƙarasa tambayar yana maida idanunsa kan Sadiq ƙaninsa. Har wani juyawa sai da cikin Sadiq ɗin ya yi saboda tunawa da ya yi da kaifin warning ɗin da suka samu daga wajen matar gidan akan batun. Abba, duka mama ta karɓe su ta kuma gargaɗe mu kada mu sake mu sanar da kai, idan ba haka ba sai ta tsoma kawunan mu a ruwan zafi. Ba Abba kawai ba, hatta mai babban sunan sai da maganar ta ratsa shi duk da ƙananan shekarunsa, amma zuwa yanzu ya daɗe da yi wa kansa karatun ƙalubalen da suke shirin fuskanta. Ruwan zafi, Abba ya furta cikin tsananin kaɗuwa da mamaki, sai Faruki ya gyaɗa wa Abba kai. Maganar ta larabtar da Abba ta sanya shi samun waje ya zauna. Yana tsoron ci gaba da wannan tafiyar tasu, yana tsoron garin neman lada ya rubta ya buge da wucewa jahannama. Ya ɗebo marayun Allah da nufin ba su rayuwa mai inganci. Muddin Mariya bata goya masa baya ba, me makomar yaran? Ya gobensu za ta kasance? Tambayoyin da suka dinga karafkiya kenan a kansa. In dai haka ne, ya zama dole ya yi jan ido, ya zama dole ya yi wuta-wuta akan gidansa da iyalinsa. Ya soke dukkan nauye-nauyen haƙƙunan da suka zama wajibi da ma waɗanda ba su zama wajibin ba. Ya zama dole to ita ma ta bashi yadda ya kamata. Ba komai, tashi mai babban suna ka shirya, idan kun kammala ku kashe kayan wutan gaba ɗaya ku yi addu'a ku kwanta.
Ya yi magana yana sake nazartar ɗakin tare da kallon guraben da ya siya ma yaran abubuwa da dama ya ajiye saboda jin daɗin rayuwarsu. A yanzu ba komai a wajen sai gurbinsu. Sai da ya kammala komai daga ainihin ɗakinsa sannan ya zarce ɗakin Mariya. Ta gama shirin kwanciya tsaf, ta yi rubda ciki tsakiyar gado tana latsa-latsan waya. Fuska a haɗe ta ɗaga kai ta kalle shi sau ɗaya, sai ta sauke kan nata ta maida ga wayarta tana sake tsuke fuska. "Tashi za mu yi magana," ya faɗa cikin yanayin da ke tabbatar mata da gaske yake da kuma zafinsa ya shigo. Sai ta yi kamar ba za ta tashi ba, sannan ta miƙe ta zauna sosai tana gyara wuyan rigar baccinta tare da tsuke fuska da kyau. Asma'u, ya kirayi sunanta da wani irin yanayi da har cikin zuciyarta ta tabbatar cewa duka maganar da za ta gifta yanzu haka daga bakinsa yankakkiyar magana ce wadda babu janyewa a cikinta ko kuma wani sauyi bare sassauci. Ban rabu da Mariya ba dan na aure wata matar ta zo ta azabtar min da 'ya'ya ba. Ina tsananin ƙaunar 'ya'yana fiye da soyayyar da nake yi wa kaina. Duk soyayyar da zaki gwada min ba ta da amfani, ba ta da rana ko kuma fa'ida a gare ni muddin ba za ki so 'ya'yana ba. Asma'u, na rantse da Allah daidai da rana guda na samu wulaƙancin cin amana ko tsananta wa ɗiyoyina bisa ganganci, ba wai kuskure ko ajizanci irin na ɗan adam ba, ba zan raga miki ba. Wani dum ta ji har tsakiyar kanta. Ba ta taɓa kawowa dukkan maganganunsa za su kai har wannan iyakar ba. Ba ta taɓa tsammanin abin ya yi zurfi haka haka ba. Da ake gaya mata yana da son yara, ba ta taɓa kawowa ya kai har wannan bigiran ba. Zuwa sanda za ta kai ƙarshen tunaninta, shi ɗin ya jima da miƙewa yana kallonta. Ba zan fasa tafiye-tafiye na wajen neman halak da neman abin da zan rufa kaina da iyalina asiri ba. Ba kuma zan kwashe ɗiyayoyina na kai su wani gurin ba. Ga ki ga suna Asma'u, dukkan abin da kika ƙudurta yi kada ki fasa ko ki sauya ra'ayi. Ya ƙara faɗi yana jin wani irin ɗaci saman harshensa, bai kuma dakata ya saurare ta ba ya juya ya bar ɗakin. Har sanda ya ɓace wa ganinta bata ɗauke dubanta daga bakin ƙofar ɗakin ba. Ta ƙanƙance idanu tana kallon ƙofar tare da jin ɗacin kalamansa suna gauraya kowane sashe na jikinta. A taƙaice dukkan bayanansa suna auna mizani da kuma adadin iya matsayinta kenan a wajensa. Bata shigo gidansu don ta fita ba, don muhallin da mai muhallin duka sun yi mata, amma kuma bata shigo bautar ɗan kowa ba. Hakanan bata shigo don a taka ta ko a ci mata zarafi ba, bare kuma a hana ta sakewa. Shawara take buƙata kawai a yanzu, don gaba kura ne baya sayaki. Ta kula da su ne ko kada ta kula da su, komai ta fanjama fanjam. To amma fi sabilillahi zai yiwu ko a ce ta buge da bautar 'ya'yan da ba ita ta yi jigilar ɗaukar ciki da kuma renonsu ba? Matsawa ta yi kusa da wayar landline da ke gefen gadonta, ta latsa lambobi tana fatan sashen kamfanin sadarwar ya sada ta da matar da ta kira take mararin magana da ita. Ba ɗauki dogon lokaci ba suka yi mata hakan, sai ta ƙarasa sauke ɗayar ƙafar ta ta ƙasa tana zama sosai yadda za ta fi jin daɗin amayar da abin da ke cikinta. Yanayin yadda suka gaisa kaɗai zai gaya maka akwai shaƙuwa mai zurfi da tsohuwar sanayya a junansu. Ya nake jin ki haka sama-sama? Daga ɗaya ɓangaren ta tambaye ta, sai ta aje dogon tsaki sannan ta fara magana, zuciyarta cike da wani ɓacin ran da bata san ranar da zai wanke daga zuciyarta ba. Barni kawai, duka shiri na har yanzu bai tafi a yadda na jima ina tsarawa ba. Wani abun ne kuma? Kai ta rausaya tana jin kamar ta gifta idanuwanta ta buɗe su ta tarar babu kowa tsakiya da gefen nan na rayuwarta da mijinta, daga ita sai shi. Yaran nan Halima. Bayan su ya sake kwaso min riƙon marayu, bayan waɗannan ɗin har yanzu ban gama da matsalar su ba. Daki-daki ba tare da ta rage komai ba a abin da yake faruwa ta shimfiɗa mata sannan ta ɗora da faɗin. Ina jin kamar na je gurinsu a yi ta ƙare Halima. Na me za a dinga ɗora min nauyin da bai zama wajibi a kaina ba? Ajiyar zuciya Haliman ta sauke. Ashe ƙarya kike yi, baki shirya zaman aure ba. Halima ta katsa numfashinta sanda ta ji tana shirin sake ɗorawa da wata mitar. Kamar yaya, ya zaki ce haka bayan kin san komai? Ta tambaye ta tana tsuke gira tare da mamakin amsar da ta bata. Eh to, ai dole na ce haka. Wani lokacin san baki da wayo Asma'u. Yaransa biyu da yake mutuwar so ki gaza riƙe su? Baki san ta hanyar riƙon da zaki musu ba ne zaki samu fiye da abin da ke hange ko hasashe daga jikinsa? Ta ƙarashe maganar da sigar tambaya, tambayar da ta ɗauki dukkan tunanin Asma'u ta jefa shi wani guri mai nisa. Amma dai Halima sai na zama baiwar yara har huɗu? Ta yi wa Halima tambayar tana jinjina girman abin, tamkar wanda aka ɗora wa nauyin wanke kashinsu da fitsarinsu gami da ci da su tsawon kowace rana da wuni na rayuwarta. Ban ce haka ba, ban kuma goyi bayan hakan ba. Yaransa su ne dolensa. Su za ki kama ki riƙe. Saura kuwa wannan bai da hurumin tilasta miki zama da su. Idan ma baki riƙe su ba, baki laifi ba. Ke dai yaransa su zama makamin zamanki a gidan. Yo Asma'u, ko na ganin ido ne ke ba za ki iya ba?
Daɗewar da suka yi saman waya sa Halima iya adadin karatun da ta samu daga gare ta. Ta kwanta ne tana juyawa tare da tauna yadda za ta ɗauki shawarwarin Halima ta yi aiki da su. Ta yaya za ta danna zuciyarta da dukkan wani abu da take ji, ta yi yadda Halima ta kwatanta mata. Washe gari, duka su huɗun suna zaune a gaban shi, yana jan su da hira cikin yanayin da za ka yi tsammanin shi ɗin wani babban yaya ne a gare su ba wai uba ba. Da idanu yake karantarsa, har yanzu dai bai sake ba kamar yadda ragowar 'yan uwansa uku suke a sake. Har yanzu a ɗarare yake. Ɗararewar da ta sanya shi ya ji a ransa akwai abin da ya hana shi sakewar. Har cikin rai da gangar jikinsa a yanzu da suke gabansa yake jin kamar duka su huɗun mallakinsa ne, shi ne ya haife su. Inda yana da iko tabbas zai mai da agogon rayuwarsu baya ya manta da al'ummar da suka san shi da ma na unguwar cewa shi ɗin ba shi ne ya haife su su biyun ba. Tun daga nesa da take takowa cikin falon idanuwanta yake kansu. Sun yi wanka dukkaninsu sun kuma shirya cikin shaddodinsu masu kyau waɗanda ta yi imani cikin sabbin kayan da ya tahowa da yaran ne. Sake mai da idonta ta yi a kansu, a natse yake ƙwarai fiye da ɗan uwansa. Ba wani karsashi a tare da shi ko kuma rawar kai, sai dai kuma haka siddan take jin muguwar matsananciyar tsanarsa shi da ɗan uwansa. Ta yaya tun ba a je nata yaran ba a ce wasu yaran sun shigo sun sake sun cinye gurbi da muhallin mutum biyu bayan gurbin mutum biyun da yaran gidan suka cinye? A yanzu idan har ta soma aje nata yaran kenan sai dai su tashi daga na biyar. Ya za a yi ta bari haka ta kasance? Sai da ta iso dab da su sannan ta iya kontrolin kanta ta yi sallama. Dukan suka ɗaga kai suna dubanta banda Abba da ya kau da nasa kan gefe dan da haushinta ya kwanta. Ƙoƙarin gaida ta suka yi, ta amsa tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Wannan ya sanya kowa ya sake kama kanshi a cikinsu. Banda mai babban suna wanda tun daga kallon farko bai sake ɗaga kansa ba ɓangaren da take. Ina kwana Abba, ta gaida cikin matuƙar ƙoƙarin daidaita kanta idanunta zuba kan kayan breakfast da ke gabansu. Lafiya lau, ya amsa mata a taƙaice yana rufe plate ɗin fried egg ɗin da ya gama ci. Yau na yi bacci mai nauyi ban samu na tashi na haɗa abincin safe ba. Eh, Laraba ta yi don dama fita nake so mu yi. Ya amsa mata yana miƙewa. Ina haka da tafiyar safiya? Ta yi masa tambayar cikin son sanin komai. Makarantar su Faruki, ina so na yi wa su mai babban suna registration next week idan Allah ya kai mu su koma tare baki ɗaya. Maganar ta yi mata kama da almara ko kuma bazata. Tana tantamar akwai hikima ko hankali ko cikin maganganun Abba. Ta yaya zai ɗauki yaran maƙota ya kai su makaranta mai kuɗaɗe masu yawa haka? Makarantar da ko yaran cikinsa da ta ji nawa ne school fees ɗinsu sai da ta ji kishi da baƙin cikin abin. Ta kuma ba shi shawara a fakaice ya kusa sau biyar akan ya soya musu da wanda bata kai ta ba. Ko don yadda shi ma wani lokacin ta lura kamar yawan school fees ɗin yana ɗan takura sa. Abin da ya ɗarsu a ranta mai girma ne, tana da abubuwan da take son ta faɗi masa amma girman ɓacin rai da kuma abin da ya tsaya mata a wuya ya hana ta cewa komai har suka karkata suka fice daga falon. Idan na ce ta samu nutsuwa tun daga fitarsa har dawowarsu to zan ce ne kawai. Sanda suka tashi dawowa ɗin kuma sun dawo da dukkan tarkacen kayan amfani na buƙatar rayuwa na yau da kullum. Komai hurhuɗu ya siya amma kaf cikin siyayyar bata ga tsinke nata ba. Somin taɓi kenan hatsin gara a buta tun yanzu? Wani sashi na zuciyarta ya ayyana mata. Ai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Tun a rana ta farko ta soma karantar iyakokinta, duka kuma akan yaran da suka kasance tamkar wata tsintacciyar mage, yaran da ba su da gata, asali ko wani galihu. Ita kuwa Asma'u yaushe? Yaushe za ta yi wannan saken? Muddin bata bazama su ba, lalle an yi asarar haihuwarta. Muddin bata gane da su kuskuren mai da uban wani nasu ba, bata cika mace ba. Ta yi zaune kawai saman kujerar falon tana duban kowa ɗaiɗai da yadda yaran ke ta walwalarsu da sabgoginsu. Ta yi ta juya zancen Halima a ranta, anya za ta iya kuwa? Za ta iya jurewa? Daga bisani da ta tabbatar muddin ta ci gaba da zama a wajen za ta karya dukkan tsarinta sai ta yunƙura kawai ta miƙe tana bar musu falon. Cikin satin ya tabbatar ya yi musu dukkan abin da ya dace ya kuma sauke duk wani abu da uba zai sauke wa 'ya'yansa tun daga suturunsu zuwa takalmansu, kayan makaranta haɗi da jaka, takalmi da duk wani abu da ya zama dole ga ɗan makaranta. Zai iya cewa kansa da kansa sauyi ne na dare ɗaya ya zo cikin rayuwarsu duk kuwa da cewa har yanzu daidai da saƙon ɗaya ko da da wasa irin na ƙwaƙwalwa zuciyarsa ba ta taɓa hasashen ta manta da abubuwa guda uku nan da suka shafi rayuwarsa ba. Suka shige ta da wani irin yanayi, yanayin da ya tilasta canzawar zubi da kuma tsari na dukkan filin na zuciyarsa da gangar jikinsa, abbansa da Jadda, da kuma uwa uba mahaifiyarsa da zuciyarsa ke mata wani irin bahagon kallo. Halitta mafi girma da daraja cikin rayuwarsa, amma kuma dukkan wani matsayi da girman suna da halittar ta Da ta mallaka baya jinsa ko ɗis cikin jininsa da zuciyarsa. Eh, tabbas a tsukin kwanakin rayuwarsu ta yi wani wawan sauyi, sai dai nashi sauyin ya tsaya ne cak iya zahirinsa. Darare da yawa suna wucewa cikin idanunsa, alfijir da ke cikin kowace asubahi da Ubangiji ya halitta ma kwanakinmu sun sha ketowa a cikin ƙwayar idanunsa ta tsakiyar ƙwaƙwalwarsa, yana jin kamar an tsatstsagar ta da wani abu mai kaifin tsini. Me yasa mama ta ƙi zama da mu? Me yasa ta kasa jurewa lalurar Abi? Saboda ba shi da komai yanzu, saboda shi talaka ne. Amsar da kullum yake ji ana raɗa masa kenan cikin kunnuwansa. Sau tari yakan sanya dukkan tafukan hannayensa ya toshe ƙofofin kunnuwansa wai ko za su daina jiyo masa wannan amsar. Wai ko amsar tambayarsa za ta iya sauyawa? Sai dai a'a, ko da wasa bai taɓa jin amsar nan ta sauya ba. Tun baya ɗaukar gaskiya ake raɗa masa ana kuma sake jaddada masa har zuciyarsa ta gamsu da hakan. In dai haka ne mama ita ta yi silar mutuwar Abi. In dai haka ne mama ita ce ta yi ajalin Jadda. Abin da yake gaya wa kansa kenan a duk sanda ya kalli fuskarsa da ke ɗauke da ƙananun shekaru. Amma ta yaya ta kashe su? Tambayar da ɗaya ya kasa lalubo amsarta, sai dai ya san ko da duniya za ta taru ta hana shi wannan tunanin ba zai taɓa ƙanƙaruwa daga ƙwaƙwalwarsa ba har abada. Safiyar Litinin ce da ke ɗauke da yawaitar hazo da kuma lullumin sanyi da ya soma tun a daren shekaran jiya. Cikin ɗakin nasu a cikin su huɗun kowanne shirin tafiya makaranta yake yi wa kansa. Don ba wanda baya iya yi wa kansa da komai da komai a cikinsu. Daga su Faruki da suke 'yan gida har su da suke baƙi ko kuma a ce 'yan riƙo. Kusan za a iya cewa bambancinsu da su Faruki ɗin shine mamarsu da babansu dukkansu suna raye, sannan komai tsanani suna da gatan dangi da kuma muhallin da za su kwana a ciki. Amma ta fuskar samun cikakken gata da kula na iyaye sun tashi kusan a mizani guda don sun rasa kaso 80 a cikin 100 sanadiyar rabuwar auren mahaifansu. Ya kamata ka yi ka gama wannan laƙai-laƙai ɗin naka, ba abin da zai haifar mana sai ɓata lokaci. Ka san dai Abba ya koma, a motar haya za mu je yau. Faruki da ke saɓa school bag ɗinsa ya ce da Sadiq da ke kurɓan shayin da Faruki ya haɗo musu dukkansu suka gasa cikinsu. Kusan ya zame musu jiki duk randa mahaifinsu ya sanya ƙafa ya koma Lagos. Lunch box ɗinsu yakan koma hoto, zancen breakfast kuwa sai dai da tsananin rabo Faruki ya faki idanunta ya haɗa musu tea su sha su wuce kamar yau. Ta sha kama shi bayan an yi hakan, ta sha gargaɗarsa amma a banza wai man kare, gobe ma sai ya ƙara. Tun tana hukunta shi ta hanyar duka har ya kai shekaru 15. Ta yi niyyar yi masa wani wawan duka amma da yake an ce ƙashin namiji da na mace ba ɗaya ba ne, sai ta samu targaɗe a hannun nata madadin shi ya ji rauni. Ya yi dariyar ranar kamar ba gobe ya dinga maimaitawa ƙaninsa, alhakina ne. Hakanan ta ji jiyar hannun nata ba tare da kowa ya sani ba. Tun daga ranar ta canza kalar horo, sai ta haɗa shi da aiki mai tsanani ko ta hana su abinci a ranar gaba ɗaya. Irin wannan horon ya fi mata daɗi idan ya zamana Abba baya gari. Idan kuwa yana nan abubuwa da dama sai dai ta yi haƙurin dole ta tara su sai ran da ya wuce. Sadiq da Musaddiq ne a gaba sai shi da Faruki a bayansu. Kana musu kallon farko za su burge ka, ka kuma ɗauka set ɗin tagwaye ne guda biyu-biyu don dukkansu kusan sa'annin junansu ne. Yanayin zubin kyan halitta da suke da shi ga kuma wadatacciyar tsaftar uniform da Faruki bai yarda wahalar cikin gidansu ta sanya shi ƙazanta ba. Ba wanda gabansa bai faɗi ba cikin su ukun bayan ratsowarsu ta falo da zummar fita daga gidan idan ka ɗauke mai babban suna da ya ɗauke idanunsa daga kanta tuntuni. Ƙafarta ɗaya saman ɗaya tana karkaɗa ta a hankali kamar yadda ta zuba musu idanunta tana bin su da kallo kamar ƙwayar idanunta za su zuba a waje. A darare dukansu suka gaida ta, sai dai idanunta suna kan shi ganin yadda ya gaida ta hankali kwance. Sam kuma kwata-kwata babu wannan razani da kuma ɗarɗar da ke kwance a fuskokin 'yan uwansa da ke takawa cikin sanda suna fatan wucewa daga falon lafiya. Zo nan ɗan ƙaruna, ta furta da wata kakkausar murya tana sake jin haushi da tsanar yaron. Dukansu suka waiwayo ta sake bin su da ido. Duk ku dawo nan, ta kuma faɗa tana gyara zamanta. Ba wanda ya musa mata suka tako ɗaiɗai da ɗaiɗai suka zube ga saman kafet ɗin. Kai don ubanka waye ya ce ka shiga kicin ka taɓa madarar gidan nan? Ta jefa wa Faruki tambayar tana watsa masa zagi da hannayenta. Kiran uban da ta yi shi ya sauka har tsakiyar zuciyarsa ya sosa ta. Uba wani abu mafi daraja da yake ganin ƙimarsa cikin duniyarsa fiye da uwa. Ubansa da kuma abban Faruki mutane biyu da ba su da tamkar da baya jin zai iya jurewa zagin su. Idanunsa ya maida ya lumshe ya kuma yi ƙas da kansa yana haɗiyar wani abu mai tauri da zafi tamkar shi mama ke tambaya. Wai haka iyaye mata suke ne marasa tausayi, marasa imani? Me yasa iyaye maza yake ta gani da tambari da dukkan wani tabo na tausayawa 'ya'ya? Me yasa kalmominsu suke tsauri akan 'ya'ya cikin rashin tausayi da kyautatawa?
Makaranta za mu je kuma yunwa muke ji. Ubanka na ce, saboda ubanka ne ya kawo madarar shine kake ganin kana da right na shigar min kicin yadda kake so.